To a baya-bayan nan ne guda daga cikin kuɗaɗe nau'ikan crypto wato Notcoin ya fashe, inda matasa da dama suka yi ikirarin sun samu tagomashi a wannan harka. Hakan ta sa sauran 'yan uwansu suka fara rububi domin shiga wannan harka ta hada-hadar kuɗaɗe na intanet. Shin ya wannan harka take ta hada-hadar kuɗin crypto? Me yasa matasan suke rububi? Shin kuma hakan ba zai wato durƙushe karsashi na ƙoƙarin matasa su dogara da kansu ba, ba tare da mayar da hankali wajen yin arziki kawai daga wannan harka ba? Sannan me yasa wasu suke adawa da wannan harka ta kuɗin crypto? Batun da za mu tattauna kenan a cikin shirin na Gaskiyar Magana na wannan makon. Kamar kullum, suna na Fauziya Dauda. Kuma a cikin shirin ina tare da Abubakar Yakubu Kabir, wanda aka fi sani da Ɗan Gyaran Pi, wanda yana da masaniya ko mu ce ilimi akan wannan harka ta crypto. Kazalika a hannu guda muna tare da Yusuf Ma'azu, wanda yake ja ko kuma yake da ja akan wannan harka ta hada-hadar kuɗaɗe na intanet wato crypto. Malamai, barkanku da shigowa cikin shirin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka. Idan na fara da kai Abubakar Yakubu, ka mana takaitaccen bayani akan wannan harka ta hada-hadar kuɗaɗen intanet wato crypto.
Da farko ina gode Allah subhanahu wa ta'ala ya bani wannan dama da kuka gayyato ni wannan gidan TV mai albarka domin gabatar da wannan program. Zan tafi kai tsaye ga amsar ku ba tare da ɓata lokaci ba. Su wannan kuɗaɗe an ƙirƙire su ne don samar da ci gaba a harkar transaction na kuɗi da kuma samar da security da kuma saurin isar kuɗin inda ake so su je. Wannan shine dalilin da yasa aka ƙirƙiro da transaction na blockchain under cryptocurrency a shekarar 2009, wadda wannan family namu da mutum ɗaya ne tal ya fara ta, shine Satoshi Nakamoto, wanda aka fara transaction na Bitcoin a 2009, wadda ya fara samar da wannan fasaha ne a 2007, 2008 zuwa 2009 ya fara transaction shi akan kansa, abin da ake cewa Genesis block, ya fara aiki a 2009. Daga nan kuma abubuwa suka fara ci gaba, abubuwa suka fara bunƙasa har zuwa yau. An ƙirƙiri wannan harka saboda harkar bankuna da ake samu na wahalhalu da transaction da rashin samun security yadda ya kamata, ga rashin 'yanci da mutane suke da shi a wurin amfani da dukiyarsu. Shi blockchain ya samar da duk lokacin da kake buƙatar kai amfani da kuɗinka, kana da dama ka yi amfani da shi. Sannan kuma babu wanda zai ce maka ga iya abin da zaka iya amfani da shi. Duba da shi banki za a iya ƙayyade maka a ce abu kaza zaka iya kashewa a rana, ko abu kaza zaka iya ka ajiye a rana, ko abin da ya kama da haka. Da haka blockchain industry ya zo don ya samarwa da ɗan adam 'yanci ne a ɓangaren financial, kamar yadda a da ake yin trade by barter, aka zo ake karɓar wuri, aka zo ake karɓar wasu abubuwa a matsayin kuɗaɗe. To dole ne an samu ci gaba.
Amma Abubakar, ban tari numfashinka ba, ka ce an samar da wannan harka ne domin a sauƙaƙa wa mutane harkoki na hada-hadar kuɗi. Amma wasu za su iya cewa waɗannan kuɗaɗen da ake hada-hadar su fa ɓatattun kuɗaɗe ne, ba kuɗi ba ne a zahiri da nake ganin su. Ya wannan harka take yiwuwa a haka?
To alhamdulillah, na san a yanzu a inda kike ba lallai ana biyan ki salary ne da cash ba. In number ake biyan ki kuɗi, kuma kika yarda cewa wannan nambobin kuɗi ne ko?
Eh, saboda ai na san idan na je banki zan gansa a zahiri.
To ai su ma wa'annan ɗin idan kina son ganin su a zahirin, za a nuna miki su a zahirin ai. Ai ba wai kuɗi ne na tsafi ko kuma a'a bugawa aka yi a intanet ɗin ba. Dama kuɗi ne na mutane da suka sa domin su securing ɗin dukiyansu akan blockchain. Shine ba wani kuɗi ba ne wai daban aka ƙirƙira duniya ta shigo da shi, a'a, dama kuɗi ne na mutane dama da suke sakawa akan blockchain. Abin da ya sa aka yi haka shine lokacin da America take amfani da reserve currency ɗinta a matsayin gold sauran ƙasashe. Lokacin da ta juya masa baya, aka samu lalacewar kuɗaɗe da dukiya, mutane suka sha wahala. Wannan ya sa wannan mutum shi Satoshi Nakamoto ya yi tunanin to ta wace hanya ce za a ƙirƙiro ta yadda nan gaba babu wani wanda mutum da zai zo ya juya maka dukiyarka ya lalata maka ita a lokaci guda ko abin da ya kamata haka. Wanda ke buƙatar wannan ƙarin bayanin zai iya karanta white paper ta Bitcoin, wadda ya ce dama electronic money ne Ya yi shi don ya zama kuɗi da zai na zagayawa a hannun mutane worldwide, yadda idan Bitcoin a Germany naira 100,000 ne, to a Najeriya ma haka zai zama. Zai zama cewa globally an samar da wani kuɗi da za a yi amfani da shi. Babu bambancin addini, babu bambancin yare, babu bambancin
Wato kuɗi ne na bai ɗaya, kuɗi na bai ɗaya.
Ta bai ɗaya gaba ɗaya. A yadda in wallet ɗinki tana nuna miki Bitcoin.
To Abubakar, zan dawo gare ka. Haka, to zan dawo gare ka gaba kaɗan. Yanzu za mu koma ga Yusuf Ma'azu. Yusuf, ka ji bayanai da ɗan gayan Pi ya yi akan wannan harka ta crypto. Amma me yasa kai kake da ja akan wannan harka ta hada-hadan kuɗin intanet, duk da cewa ya mana bayani harka ce da aka kawo ta ana so ya zama da cewa hada-hada ce ta bai ɗaya, ko ina darajar ta iri ɗaya ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ba wai ina da ja ba ne ba, kawai dai kusan maybe ina da limited tunani ne a kan harkar, kasancewar gaskiya ya ɗan wuce is beyond ɗan ƙaramar ƙwaƙwalwa na ni yanzu a wannan lokacin, yanzu har yanzu ba a kai lokacin da zan gane ba, saboda simply because kamar yadda ya bayani cewa ana son a samu kuɗi na bai ɗaya, in ka je ka samu access da kuɗinka da sauransu. To ni dai a zahiri abin da na fi gane ya, for example, kamar yanzu ya ce ko ina zai zama kana da access a sauƙaƙa. Of recent na ɗan yi tafiye-tafiye, amma abin da na yarda shine kuɗi na ɗauka na sa a banki. Na gaya wa banki na zan yi tafiya, ya bani access kuɗi na a guri kaza da guri kaza, duk inda na je na ɗora katina babu inda bai bani abin da nake buƙata ba. To ni shi na fi gane akan wannan kuɗin da yake kamar kuɗin, I don't want to say kuɗin iska, but kuɗi mai alamar tambaya. Sannan yanzu yana bayanin kuɗin bai ɗaya. Yanzu ni ina Abuja, ke kina Germany, shi ban san ina yake ba. Amma mun gane kuɗin da duk kowa yake amfani, yana Kano.
Yana Kano.
Mun gane kuɗin za ki amfani da euro, zan yi amfani da naira, zai yi amfani da naira. Ko mutumin da yake Germany ko mutumin da yake Najeriya, yana da ilimi bai da ilimi, kowa ya san kuɗi. Amma wannan abun yana buƙatar sai mutum yana da ilimi da sauransu. So maganar bai ɗaya akwai alamar tambaya akan kuɗi na bai ɗaya. Domin wani na ga yadda suke ta daddane daddane daddane, wani bai ma da access to internet. Ta ya zai yi waɗannan abubuwan? So ta ya aka yi zama kuɗin bai ɗaya kenan? So akwai alamar tambaya kansa da ya ce kuɗin bai ɗaya, ni I don't believe cewa kuɗi ne na bai ɗaya. Kuɗi ne wanda aka yi kawai, ni a nawa tunanin, da aka ƙirƙiro shi ake ƙoƙarin ɗauke ma mutanen da suke da access to wani abu da za su zama productive, a yi amfani da tunaninsu, sai ake ƙirƙiro wani abu da za a yi diverting wannan tunanin for reason best known to waɗanda suka yi, watakila sai nan gaba abin zai fito. Ni wannan shine fahimta ta, shine amsa da zan iya ba da a taƙaice akan iya bayanin da ya yanzu.
To, zan dawo gare ka an jima kaɗan. Abubakar, idan na dawo gare ka, kamar yadda Yusuf Ma'azu ya bayani ya ce wasu sai dai su ta danna waya, muna ganin mutane su ta danna waya haka. Shin ya kashe-kashen wannan kuɗin crypto ɗin yake? Saboda a baya dai na san masu hada-hadan crypto ɗin ba sa daddanna waya haka. To ya kashe-kashen shi? Muna so ka gaya mana kashi nawa ne wannan nau'in kuɗi na crypto da idan ne ta haka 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 kawai zan samu kuɗi?
To alhamdulillah, kamar yadda kika tambaya, shi yasa na so a ce shi abokin magana ta a ce ya taɓa yin harkar crypto ne sai ya fita. Yanzu sai yake adawa da abin yake so mu tattauna, to hirar za ta fi mun sauƙi. Amma yanzu in a ce bai san abin ba, ba komai zan faɗa ya gane ba kamar yadda ya faɗa, shi ya fi ganewa ya zuba banki kuɗinsa kuma banki su bashi access a duk inda yake amfani da kuɗin shi. To abin da kamar dama yadda tsarin yake shine harka ce crypto a dunkule gaba ɗaya, kana ce mata crypto amma under blockchain technology. Blockchain technology wani ilimi ne wanda yake decentralized database ce wadda dama ilimin yana nan, so amma ba a fara amfani da ilimin akan harkar kuɗi ba sai daga 2009 har zuwa yau ɗin nan da take existing a duniya, kuma wadda za ta ci gaba da existing har zuwa ranar tashin alkiyama insha Allah. Da haka abu ya rabu gida, ya rabu gida huɗu ko sama da haka. Na farko akwai harkar da ake cewa mining. Mining ya rabu gida biyu, akwai solo mining, akwai cloud mining. Solo mining shine mining ɗin da ake yi da machines da injina wadda ake amfani da su, shine wadda ake mining ɗin Bitcoin da su kenan. Wadda a yanzu haka in kana so at least kai mining ɗin Bitcoin, akalla sai ka mallaki na'ura da ta kai guda 10.
Na'urar da take mining ɗin Bitcoin kenan. Kowace ɗayanta ta haura naira miliyan a kuɗin Najeriya. Da haka sai ka yi kamar ke akalla sai ka samu wuri wanda zai ci babban wuri haka, sannan kuma ka samu wutar lantarki mai ƙarfin gaske. Da haka ne ake mining ɗinsa. Wannan shine ake cewa ainihin mining da ake na Bitcoin kenan.
To wato shi mining ɗin, shi wannan renon, in aka ce mining ana batun cewa ana renon silallan su waɗannan kuɗi na crypto, wato sai ka zuba jari ma tukunna kenan.
Wadda Shine magana da ake yi. At least ina gaya miki sai ka mallaki ko abin da ya sama da haka kafin ka mallaki wuri, wutar lantarkin da zaka sha, sannan machines ɗin da zaka yi amfani da su kai mining ɗin Bitcoin a yanzu.
Yanzu akalla alal ga misali, Abubakar, ban katse ka ba, akalla idan mutum yana so ya fara wannan mining ɗin nan, kamar jarin miliyan nawa za ka iya sakawa a ciki?
Shi solo mining ɗin nake miki bayani a yanzu. Akalla mutum zai iya kashe kuɗin da ya kai naira a Najeriyanci.
Miliyan nawa? Ba mu ji ka da kyau ba.
Inda akwai na'ura wadda 300 million.
300 miliyan 300.
Miliyan 300.
Okay.
300 ba. At least kana buƙatar na'ura ɗaya da ake amfani da ita a mining ɗin Bitcoin kawai in ke magana fa. Da za ka yi mining ɗin Bitcoin, tunda shi ba ɗaya. Kowace na'ura ɗaya tana kaiwa naira miliyan 60 ko sama da haka. To aƙalla sai ka mallaki irin wannan na'urar guda 10. To me ake yi da su? Shine validating transaction da ake da creating ɗin blocks.
Lallai Abubakar, bari mu bi daki-daki saboda mu fahimce wannan harka daki-daki saboda mu wayar da masu sauraron mu kai. Idan zan zuba jarin miliyan 300 a kuɗin Najeriya, naira miliyan 300, kaga wannan harka ta manya ce, nawa zan samu, nawa ce riba ta a wannan solo mining ɗin kenan? Nawa zan iya samu, ta gomashin nawa?
Abin da ya sa kin mun tambayan ne a tsakiya, shi yasa ni ma na baki amsar a yadda kika tambaye ni.
Ai na fi son mu dinga ɗauka daki-daki, kowane rukuni in mun ɗauka mu yi fashin baki a kai.
Shi yasa ce miki ina magana ne akan mining ɗin Bitcoin ba? Wanda shine a yanzu
Eh, idan har eh zan zuba jari.
in kana buƙatar kai mining ɗin shi,
Eh.
kana buƙatar ka samu wuri da zaka aje na'urorin da zaka kowace na'ura guda ɗaya kuma Allah zaka samu kamar guda mashin ɗin da ake amfani da shi aƙalla guda 10. Shine nace miki wadda kowace ɗaya 60 a kuɗin Najeriya. To kin ga at least in kika buga sau 10 sai baki miliyan 300 ko? Wannan na miki taƙadiri ne ai na miliyan 300, amma da zaka yi, sannan gwamnatin ƙasar da kake ta yarda ka yi wannan mining ɗin ko bata yarda ba.
Eh.
Idan gwamnatin ƙasar ta yarda, to dole zaka
Eh, to amma kuma to amma Abubakar, abin da nake so in fahimta shine idan har zan zuba naira miliyan 300, tabbas ba ƙaramin kuɗi mai yawa nake tunanin cewa zan samu riba ba da zai kai ni har in saka wannan kuɗi. Kamar nawa, yadda ka ƙiyasta ka ce naira miliyan 300, sai ka ƙiyasta min kamar riba ta nawa zan samu tsawon zuwa wani lokaci. Saboda kaga wannan harka ce.
Gaggawa kike, in kika yi haƙuri zan kai ki inda kike so kike.
To ban na tafi a hankali, mu je zuwa.
Dole saka idan ka samu wannan machine ɗin, ka samu wurin da zaka saka, ka samu wutar lantarki da zaka yi amfani da ita domin wannan machine ɗin su yi operating. To me suke yi su wannan machine ɗin in ka siya? Akwai abin da ake cewa ana validating ne na transaction da ake yi na Bitcoin a duniya. To su wannan machines ɗin su validating transaction. Wannan su wayannan, ni wannan mai kwamfutan idan na siya ana kira na validator ne. Da haka wannan na'urori nawa a validating transaction a duniya, kuma a creating blocks. Duk minti 10 a yanzu ana producing ɗin Bitcoin, ana producing ɗin Bitcoin 3 point, na manta da exactly abin da ake providing yanzu, amma dai ya kai guda uku da wani abu, na manta yanzu, ban kiyaye ba, tunda a shekarar nan an yi halving ɗin shi, ya koma abin da ake ba su da guda shida ne, yanzu ya koma guda uku ne da wani abu. Da haka idan kuna yin wannan aikin, kuna validating transaction, to duk minti 10.
To amma Abubakar, me yasa ka ce an yi hakan? Tunda gashi dai harka ce da yadda kake bayani babbar harka.
Eh.
Eh.
Ke sa na ce miki abu ne da wanda ya tarihi a 29 a 2009 da Satoshi Nakamoto ke ƙirƙiri Bitcoin, ya tsara shi akan duk wanda yake da ilimin programming, wanda yake da ilimin kwamfuta, su ne suke ma Akan kwamfuta, ƙananan kwamfutoci, kafin abin ya nisa. A wancan lokacin duk minti 15 zuwa minti 10 ana samun Bitcoin ne guda 50. To shi kuma ya gina shi akan tsarin cewa duk bayan 4 years, shekara 4, za a dinga raba abin da ake samu gida biyu, ana ba wa validators rabi, ma'ana wannan masu na'urorin da suke taimakawa abin ya gudana a duniya, tunda a sassan duniya ne wannan validators ɗin suke. Wani yana Nigeria, wani yana Germany, wani yana Ingila, wani yana duk inda ma yake a duniya. In dai ka mallaki kayan aikin da zaka taimaka musu a yi wannan aiki din, to za ana biyan ka wannan reward ɗin. To an fara daga guda 50, ya dawo 25, ya dawo, in ka raba 25 gida biyu nawa zai dawo? Lissafin sai a hankali. Ya dawo wannan. To a yanzu a wannan shekarar an yi halving wanda shi ne abin da ake bawa duk duniya.
23.
Wannan kwamfutocin da suke amfani su wannan transaction ɗin sun kai akalla ina jin 12,000 a yanzu.
To Abubakar, wannan batu ne na solo mining da kake yi, shi ɗayan kuma nau'in mining ɗin ya yake?
Da haka duk wanda ya shiga wannan, ai na ga baki bari ma an gane solo mining ɗin ba tukuna kafin a tafi shi cloud mining ɗin.
Ai na ga alamun cewa yana da faɗi ne, kuma dai mun fahimci abin da za mu fahimta. Gwara kan mu cinye lokaci a wannan, watakila kaga wannan harka ce ta manya, ana batun miliyoyi ne, ɗaruruwa. Gwara ba watakila za mu samu ɗan saffa-saffa a gaba.
To shi cloud mining, duk da wancan ɗin shi kamata mutane su fara ganewa, wanda shine tushe da asalin harkar. To tunda an yi skipping ɗin shi, ni ma bari na ajiye shi. Shi cloud mining shine like kamar talla ne haka. Mu za a zo a ce muku ga wani coins wani kamfani yana so ya fitar da shi, kamar DW coins. Kuna so za ku yi coins ɗinku ko wannan gidan TV. To amma kuna so a san tokens ɗin da kuke so ku yi, ko a san coins ɗin da kuke so ku yi. Sannan shi ma yana da tsari guda biyu. Kuna so ku gina blockchain ɗinku ne naku na kanku da za ana transaction da shi, ko kuma a'a kuna so ku jingina ne a jikin wani blockchain ɗin dinga amfani da shi. Kamar akwai BNB blockchain, akwai Ethereum blockchain, akwai Solana blockchain. Duk waɗannan guda uku su ne waɗanda aka fi gina project a kansu wadda transaction na cryptocurrency yake gudana a crypto industry. To idan kina so ya ta miki coins ɗinki, to shine zaki zo da shi a wannan process ɗin, sai ki zo ki to a gazarin ɗin mutane. Idan app zaki application, za a fito da shi a ce DW app. Idan ka shiga kai registration, ka sa email ɗinka, ka sa komai, duk bayan 24 hours za ka dinga shiga, akwai button da za ku ba da ana clicking a kai, zai dinga ma mutum generating point. Idan kai tsaye, idan point za ku yi amfani da shi daga baya ku conversion ya koma tokens. Idan kuma tokens za ku yi amfani da shi tun a stage ɗin farko, to za ku ce duk bayan 24 hours za ku na ba mutum tokens guda biyu, ko za ku na ba shi guda biyar, ko za ku na ba shi guda shida. Sannan ana zuwa da tsarin white.
Haka Abubakar, idan na fahimce ka da haka ne nake idan na fahimce ka da haka ne har a sa har kamfani ya kai ga cewa wannan kuɗi za a iya hada-hadarsa, wato a matsayin exchanger kenan ko?
A'a, kafin na je nan ba kai ga nan ba tukuna. Idan ina baki misali ne da DWI.
A'a, wai saboda mu wannan mu alkinta lokaci da muke da shi. Ina ce nan ne yake kaiwa daki-daki, da haka yake kaiwa har ya kai matsayin exchanger da za a iya hada-hadarsa.
Zan je inda kike so ki je. Haka wakila kun sa mining ɗinku zai kai 6 months haka, ko 3 months, ko 1 year. Idan aka kai inda kuke so a je, to sai ku ce yanzu a zo a yi TGE, Token Generated Event. Ma'ana za ku tattara kowa abin da ya mai wajen aikinsa za ku biya shi. Haka da an zo ko kuma shin da kuke so ku ɗora, kuna so ku ɗora shi ne akan BNB, sai ku magana da masu BNB, sai za ku ɗora tokens ɗinku akan blockchain ɗinsu, ku je ku bi tsare-tsaren su da ka'idojin su, ku je ku cika, sai ku ce to kowa ya connecting da wallet address ɗin da take da alaƙa da BNB da blockchain ɗin Binance. Haka idan ko Ethereum ko Solana, idan kai connecting za a yi snapshotting ɗin wallet ɗinka. Haka idan ka tara point ɗinka guda 1,000, to sai DW ta ce za ta mai da shi tokens guda 100. Idan kuma tokens ɗin ne, to a ce duk tokens guda 1,000 ranar 25 ga watan Mai DW za su sa wa wannan tokens ɗin nasu kuɗi ya zama live, za su zuba mai kuɗi akan sa kenan. Shi ne ake cewa liquidity.
Haka, shi yasa na ce da mun takaita bayanin.
Idan kika
Haka Abubakar, idan muka takaita bayanin, zan dawo gare ka an jima kaɗan. Idan na dawo wurin Yusuf Ma'azu, Yusuf, ka ji wannan bayani da shi ɗan gayan Pi ya mana akan batun wannan kuɗi na hada-hadar kuɗaɗen intanet. Tsantsan bayaninsa ya nuna cewa zamani ne ya kawo haka.
Ko kuma a ce ci gaban fasahar sadarwa. Ba ka ganin cewa kamar za a iya wofantar da hikimomi na matasa da suke fitowa da shi a harkokin fasahar sadarwa, ganin fa'idojin da wato ɗan gayan Pi ya bayyana mana, duk da a baya ka ce kai kana ganin kuɗin a matsayin kamar kuɗin iska ne?
To zan sake koma akan bayanin da na yi da farko na cewa ni har yanzu ban yarda da cewa kuɗi ne na bai ɗaya ba for some reasons. Na farko shine ni yanzu matashi ne kuma wanda na yarda da zamani kuma nake cikin zamanin, kuma ko ba komai alhamdulillah ina da daidai nawa ilimin na zamani kuma na ɗan san duniya. Amma duk
To ina ganin mun rasa Yusuf Ma'azu. Kafin ya dawo za mu koma gare ka ɗan gayan Pine. Pi, masana tattalin arziki na cewa wannan harka dai ba ta da amfanu, ganin cewa babu wani aiki na zahiri a tattare da wannan harka. Ɗan gayan Pi, idan kana tare da ni, me yasa kuke da'awar samun kuɗaɗe masu yawa idan har hukumomi har yanzu suna nuna wato ɗarɗar game da shi wannan harka ta crypto?
To ai dama su hukumomi ba za su yarda da wannan tsarin ba, saboda tsari ne dama da ya zo ya yi adawa da su tsarin da suke gudanar da gwamnati ko jagorancin al'umma. Saboda a yanzu wakila da a cikin gida Najeriya za ki ga yadda matasa suke ta kukan cewa sun gama karatu babu aikin yi, ko kuma sana'a ce ta hannu babu, ko jarin kasuwa da ka zuba zai lalace saboda yanayin tsadar rayuwa, ba garanti akan abin da zaka zuba a kasuwanka. Jarin ka yau yana 200,000, gobe bayan ka siyar da kayan ka je kasuwa zaka ji kayan da ka siya sai dai ka siya kayan 50,000 ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan tsarin dama da gwamnati take a kansa na rashin samarwa da matasan abin da ya kamata ta samar musu da shi. To yana daga ita kuma wannan hanyar ta zo da tsarin da za ta taimaka musu su samu abin da za su iya dogara da kansu. Ba da awa muke ta samun kuɗi da yawa ba, akwai kuɗi da yawa a cikin harkar, akwai kuɗi da yawa mai tarin yawan gaske wanda wakila akalla market cap ta crypto yanzu ta kai akalla triliyan 2 na dalar Amurka zuwa sama. Da haka kuma duk wannan kuɗin da ke gani kuɗi ne na mutane da suka zuba don kasuwanci a ciki, kuma kasuwancin da in an maka bayani in dai kana da fahimta zaka san cewa eh, kasuwanci ne wadda ba dole sai gwamnati ta amince ta yarda a yi shi ba, ko ana buƙatar ko kar ta yarda ko abin da ya kama da haka.
To Abubakar, zan katse ka a nan, za mu koma ga Yusuf Ma'azu saboda ya dawo.
Da haka wannan harka.
Shin Yusuf Ma'azu, kana cikin mana bayani akan wannan harka ta ci gaban fasahar sadarwa?
Zamani kuma nake cikin zamani kuma na yarda da zamani, kuma alhamdulillah nake da ilimin zamani, kuma at least ko ba tafiye-tafiye. Amma har yanzu duk bayanin nan da ya yi kusan ban gane me yake bayani ba ma. So kin ga har yanzu ina da ja akan kuɗi na bai ɗaya domin a kasance ta ne yarda da zamani, amma duk bayanin da yake ban gane ba. So sai nake da ja su ƙwarai da gaske akan kuɗin nan, ban yarda cewa kuɗi ne na bai ɗaya ba, domin in har ni ban gane ba, ina kuma wasu privileges da nake da su, shi ta ya zai gane wannan ke ɗaya kenan. Na biyu, I might be wrong, I might be wrong, amma dai ina tsoron a sake wannan ɗin mayar da crypto, domin zan ba ku misali guda ɗaya wanda sati 2 nan ya faru da ni. Na yi tafiya bana Najeriya. Kafin na dawo sai muke magana da wani, idan ka dawo da Allah ina son za mu yi kaza, za mu yi kaza, sai yake mun tsarin wani business da yake so ya yi, yana neman a ya ga ta in the sense that kuɗi ƙararren naira ya yi wannan business ɗin. Na ce masa to it's okay, no problem, idan na dawo za mu zauna mu tattauna. Na huta sai na ga ya fara wannan danne-dannen da yake. Tun da ya fara danne-dannen nan bai ma sake dawowa ba ya ci gaba da abin da yake planning ne. So kin ga already shi an raba shi da wannan tunanin na ya zai samu ka A'a, yana ganin zai iya samun ma kansa da kansa capital ta wannan da nan. Kin ga already an ƙwace tunanin wannan zan taimaki kaina da kaina, a'a, ya koma kuma ya yi limiting ɗin kansa ta wannan abun. So ni gaskiyar magana, a yi haƙuri, a yi haƙuri, amma dai gaskiya a bayanin da yake da mo yake bayani magana. Saboda I believe ni is somebody da na yi believing da zahiri. Zan ba ku misali, akwai wani attajiri a Najeriya, yana ɗaya daga cikin, yana cikin maybe mutum bakwai a Najeriya masu arziki. Allah ya masa rasuwa. Mun taɓa yin magana da shi wani lokacin. Yake mun bayanin cewa shi abin da ya yarda da kasuwanci shine ga kuɗi, ga kuɗi, a haɗa kuɗi da kuɗi sai su ƙaru. In the pro da yake shi yanzu a nan, ni ban ji wani abu mai kama da haka ba ake gane zurfin ruwa. So a masu kuɗin zahiri believing sosai da wannan abubuwan ba, kuma wanda suka yi believing da su za ki ga kuɗin suke yi na rana ɗaya. Domin da wane ya samu kaza, kawai bayan kwanaki sai ki nemi abin ki rasa. Amma a Najeriya, for example, tunda muka taso kawai an san Alhaji ko har gobe mai kuɗi ne, domin ya yi believing saye da siyarwa, kuɗi a haɗa kuɗi da kuɗi. So ba irin waɗannan abubuwan da yake bayani ba. So ni abin da ɗauki wannan abubuwan gas, I don't want to say akwai dalilan da yasa aka yi su, amma dai nan gaba watakila za a gane akwai wani abu behind na raba mutane da tunaninsu da abubuwa da yawa dai wanda lokaci ba zai permitting mu tattauna su ba, gaskiyar magana.
Haka, to ɗan gayan fai.
And I stand to be corrected.
Haka, ɗan gayan fai, idan na dawo gare ka, ka ji yadda Yusuf Ma'azu ya bayyana cewa shi fa bai gamsu da wannan harka ta crypto ba, musamman saboda ba kuɗi ne ake ganin sa a zahiri ba, kuma ba kaya ake kawowa ba a saida ko kuma kai aiki a biya ka. Menene arzikin da ke tattare da wannan kuɗaɗen da za mu iya cewa ya bayyana zahiri ya zuwa yanzu, tunda kasancewar ta fashe da wasu makonni da suka gabata?
Kafin na amsa tambayanki, wani shi bai gane abin ba da kuma dai yadda abubuwan suke gudana. To ina son tambaye shi dama. Yana da ilimin web 1 ne da web 2 kafin mu zo maganar web 3. Duniya tana so ta juya ne yanzu web 3 technology. To yana da buƙatar ya san meye web 1, ya san meye web kafin mu yi maganar web 3 da shi. Tunda ana ƙoƙarin shiga web 4 yanzu, shine metaverse, virtual reality kenan. Haka yanzu ina so in ya san wayannan abubuwan guda biyu, web 1 da web 2, idan ya ɗan yi min bayanin su, to ni kuma sai ya masa bayanin web 3, to shine zai fi gane ma basic concept ɗin.
To amma ai kaji ya mana bayani cewa watakila shi a nashi iya sanayya yake mana bayani, don haka kai ma za ka yi mana bayani ne a iya yanayin saninka, saboda kai masani ne a wannan harka na crypto kamar yadda ka ce. Yanzu dai a zahiri ka gaya mana wani irin arziki ne ke tattare da wannan harka ta mining.
To hakikanin gaskiya, duk wanda bai fahimci web 1 da web 2 ba, to yanzu a wannan duniyar ta web 3 kan tabbas komai zurfin iliminsa, ko professor ne, idan ya zo wannan field ɗin, wallahi zama ɗan ƙauye harkar ilimi na duniyanci gaskiya. Web 1 shine
Ko da kuwa Farfesa ne wanda ya zauna a aji ya yi karatu matakin digiri na farko, na biyu,
ainihin kenan, ko da professor ne idan ya zo wannan field ɗin,
kuma ya kware a harkar tattalin arziki, kuma Farfesa ne?
ai ko shi ya ƙirƙiro tattalin arzikin, in dai bai shiga wannan harkar ba sai ya zama ɗan ƙauye. In dai baya ciki, sai kuma yake mata kallon nesa daga
To ba ina son
To
nesa bai shigo.
akan wani abu.
amma ban tare numfashinka ba Abubakar, ya za a yi ku a gamsu da ku idan har kuna ganin cewa masani na tattalin arziki da ya kashe kuɗi wajen neman ilimi, ya bi mataki-mataki, watakila ya je ƙasashen duniya wajen zama wannan farfesan nasa, ka ce ba shi da kaman ba zai fahimci wannan harka taku, ku ne masu ilimin, shi da ya shiga aji ba shi da ilimin, kamar ya jahilci harkar taku, ya hakan zai iya gamsar da mutane?
Abin da ya sana faɗa ka da ce miki, ai shi ma wannan ɗin ilimi ne mai zaman kansa, kuma bai san shi ba. Abin da ya karanta a aji tun daga primary school ɗinsa har zuwa ya zama professor, Daban da wannan abin da ya zo baƙon ilimi a wurinsa. Haka in yana buƙatar ya san shi, dole shi ma sai ya zo gun waɗanda suka san shi. Idan ya karance shi ya san shi ne, sai ya koma ya to a nan ne in zai ƙalubalance mu sai mu ji daɗin ya ƙalubalance mu bisa ilimi. Amma in dai zai da mata kallon nesa da yanda zai dinga jin labari matasa suna ta fashi, wani yana zai samu miliyan 100 zai sai Kano ko Abuja ko zai sama ko abin da ya kama da haka. To dole zai dinga jingina wasu abubuwa na rashin ganin sanin rashin tattalin arziki ko na rashin hankali ga ma'abotan abin.
To amma yanzu Abubakar, idan har ka ce ai su farfesoshin kamar yadda ku kuke ikirari ku ne masu ilimin, su ma su zo su sami ilimi akan wannan abin.
Amma na tabbata da zai
Shin sai ka gaya mana wani irin arziki ne ke tattare da wannan harka ta hada-hadar kuɗin crypto da watakila kuke ganin su farfesoshi masana ilimi na tattalin arziki ba su sani ba?
To, akwai abubuwa masu tarin yawa wanda suke cikin wannan arziki. Kamar yadda na fara gaya muku, abin da aka fi shahara a Najeriya shine harkar mining. Akwai investing a cikin crypto, akwai mining a cikin crypto.
Wato zuba jari kenan.
Wayannan abubuwa guda biyu. Akwai investment sannan akwai mining. Duk kusan wani rabe-rabe kuma na wasu abubuwan daga ƙarƙashin wayannan biyun ake, daga cikin wayannan biyun ake fitar da su. Da haka invest, mu abin da muka fi shahara a Najeriya shine mining din aka fi sanin mu da shi. Shi yasa ake ganin kamar a banza muke samun kuɗi. Amma ko Notcoin da kika ji ana Notcoin ta fashe, at least an ɗau 5 months kafin a ce waɗanda suka ci moriyarsa sun ci moriyar shi. An yi testing na wata 2 zuwa 3, sannan aka fara live mining daga 1 ga watan January zuwa 1 ga watan 4 na April. To sannan ne aka fara shirye-shiryen kuma zuba masa liquidity har zuwa ranar da aka cire shi, mutane aka ta cewa ta fashe, ta fashe. Ba wai kuɗin dare ɗaya ba ne, a'a, ana ɗaukar long process, wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, shekara ko sama da shekara ma kafin a ce ka fara cin moriyar abu. Kuma kana amfani ne da iliminka, lokacinka da energy ɗinka. Kuma na san kowace dukiya ce za a neme ta, dole sai ta haɗa wannan abubuwan guda uku kafin a same ta: da ilimi, da energy da kuma lokaci.
Haka.
Da haka kuɗin da ake zubawa a investment, asali kamar da na gaya miki, da kin bari na ɗauko miki tarihin Bitcoin shine za ku fi ganewa duk abin da zan magana akai da ke da shi gaba ɗaya.
Haka. To Yusuf,
An ƙirƙiri wannan ne.
to ai zan koma ga Yusuf. Abubakar zan dawo gare ka ɗan gayan fai. Zan koma ga Yusuf yanzu. Yusuf, ka ji bayanin da shi ɗan gayan fai ya yi akan wannan harka ta hada-hadan crypto wanda suke ganin cewa akwai buƙatar ma masana ilimi na tattalin arziki su zauna su fahimci wannan harka da kyau. Su ne masu ilimin abin. Shin kana ganin ku masu irin ra'ayinku da suke da ja akan wannan harka ta kuɗi kuke ganin ta a matsayin kuɗin iska za ku iya gamsar da waɗanda suka tsaga suka ga jini, ma'ana wannan harka ta fashe da su? Kana ganin za ku iya gamsar da su?
Ni ba wai ina maganar za mu gamsar da su ba ko ba za mu gamsar da su ba ne ba, amma dai daga bayanansa, kamar yadda na faɗa tun ɗazu, da mu yake bayani da mu yake ƙara confusing ɗina, saboda yanzu sai yake bayanin cewa mutum ne ya tashi ya yi primary school, ya tafi ya yi PhD, amma still akan tattalin arziki ko akan harkar economy ko akan wani abu haka, amma ba lalle ya gane abubuwan nan ba har sai ya zo gurin wani wanda shi kuma ba harkar tattalin arziki ba, maybe wata 5 ko wata 6 ko shekara ɗaya ya yi fara abin nan, amma sai ya zo gurinsa neman ilimi akan harkar kasuwancin. Shi kuma kasuwancin ya karanta gaba ɗaya all his life. Ok, ɗaya kenan. Na biyu, matasa, gaskiyar magana ba wai ina ƙoƙarin su fahimci abin ba ne ba ko kada su fahimta kamar yadda kika yi tambayar, amma dai a zahirin gaskiyar magana sai dai in ce shawara, kuma ba wai ina zan musu bayani in yi discouraging ɗinsu ba ne ba, a'a, zan faɗi abin ne to the best of my knowledge ne wajen ba laifi idan abu na zamani ya zo ka yi shi domin zamani ne kuma kana cikin zamanin, amma dai abu a hankali, abin a hankali, kada ya zama na an yi dedicating, an sadaukar da lokaci gaba ɗaya akan abin da baka da tabbas, domin wani abin ba tabbas. So ina ga kamar akwai ganganci ga matasa su yi ɗaya akan wannan harkar ta mining ɗin domin ba tabbas.
Domin a lot of matasa yanzu sun bar abin da yake na reality ne da suke yi a kasuwancinsu da sauransu, sun koma abin nan na mining wanda ba su da tabbas a kai. So akwai ganganci, mutum yana endangering kansa da family ɗinsa. Ina ƙoƙarin yi ma matasa bayani su yi ko kada su yi ba ne ba. A'a, yes, duk abin da za ka yi ya kamata kuma ka zauna ka yi tunani ka ga disadvantage, advantage and disadvantage. Disadvantage a nan shine abin da baka da tabbas kuma sai ka sadaukar da lokacin ka gaba ɗaya a kansa. What if komai da komai yayi going wrong? Me kenan? Kin ga abin akwai ganganci, in wani lokacin zan iya cewa ma akwai, I don't want to say rashin hankali, amma wani abu mai kama da haka.
Haka. To Abubakar ɗan gayan fa, idan na dawo gare ka, me yasa kuke watsi da ilimin ƙwararru ne a fannin tattalin arziki akan wannan harka taku? Duk da cewa gwamnatoci daban-daban na ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, suke ɗari-ɗari da wannan harka taku ta crypto, saboda ko ƙasashe ma suna kafa-kafa da shi, ƙasashen da suka ci gaba.
Najeriya ba ɗari-ɗari take yi da shi ba. Najeriya wata ƙasa ce wadda Allah ne gudanar da yadda ake gudanar da tafiye-tafiyenta. Amma a ƙarshen wannan shekarar 2023, daga CBN zuwa Binance, trading ɗin da aka yi a ciki ya kai over 41 trillion naira. Manyan ƙasar nan suna cikin crypto dudu, suna da waɗanda suke sayan bitcoins ba wasu ajiye musu na tashi hankali. Haka ba wai talakawa ne, wasu iya talakawa ne suke yi ba. Mu ne na biyu a duniya fa a yawan community a crypto industry. Daga America sai Najeriya ita ce ta biyu. Kuma iri-iri na wadda ni crypto ce take bani kuɗi, ba ita nake zubawa ba. Babu yanda za a yi na iya zuba dala miliyan 1 a yanzu. Amma a Najeriya akwai wanda suke sun investing sama da dala miliyan 200 ko abin da ya kama da haka, in ka dunkule kuɗaɗen da suke transaction da shi su manyan ƙasa. Haka wannan magana duk wani babba da zai gani ana ta faɗa ya san kawai su ba su fito ne su bayyana ba, saboda a zahirin gaskiya ko a zahiri da mutane suke kallo, al'umma suna adawa da abin, da kuma ganin cewa ita gwamnati tana ganin ba ta supporting ɗin abin, kada ya fito a ce yayi abin da gwamnatin ƙasarsa ba ta yarda da shi ba. Sannan kuma mutane suna kallon masu irin wannan abin cewa a matsayin marasa aikin yi ko marasa kan gado, ana jingina mana kalma ta rashin hankali, ta rashin ta hauka ko abin da ya kama da haka, ba irin sunan da ba a kiran mu da shi. Amma dai at least ana ganin cewa ci gaba muke samu, kullum yawa muke ƙara yi. Kamar yadda muka sha faɗa cewa lokacin da ilimin boko ya zo wannan ƙasa, kusan duk wani wanda aka ga ya shiga ciki mara gata ne. Kuma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya zo mai da haka ta zama ta masu gata, wadda da kuɗinka yanzu ilimin a Najeriya ne ma yake gagare ka. To ita ma wannan harka muna sa ran wata rana za ta zo ta zai mai wa talaka gatan da ba za a iya raba shi da ita ba, ko da masu kuɗin sun shigo, wadda muna da tabbacin cewa za su shigo. At least nan da shekara 10, shekara 15 ko 20 ko abin da ya kama da haka. Haka lokaci muke jira kawai, muna ci gaba da mai da hankali akan abin da muke yi, muna ci gaba da bincike da bibiyar abin da ya kamata mu bibiya. Dan harka ce ta ilimi kamar yadda na gaya miki.
Haka. To Yusuf Ma'azu, saboda lokaci yana hararo mu, in muka dawo da gare ka, kamar menene za ka iya faɗa muku ku yadda da shi a wannan harka?
Ilimi ne yake
Ma'ana menene zai gamsar da ku har ka yadda da wannan kuɗi na crypto ko kuma hada-hadar kuɗaɗen intanet? Don na ga da alama fa har yanzu baka gamsu ba duk da irin bayanin da ɗan gayan fa ya mana.
Ai ɗan gaya ya yi haƙuri, ba wai ban gamsu ba ne. Zo maganar gamsuwa. Ai ban ma fahimta ba ne ba ai. So kuma duk abin da za a zauna awa ɗaya misali ana yi mun bayani ban gane ba, shi wannan abin wani irin abu ne. Sannan wani irin abu kamar yadda ya faɗa 200 million amma yana ɓoye kansa a wannan business ɗin. Shi wannan abun me ne shi?
Haka.
Mu nawa ne a duniya Najeriya da za mu zama na biyu? So akwai a lot of questions mark a cikin abubuwa. Don sai in gamsu. To har yanzu bai mun bayanin da zan gane ba, kuma an daɗe ana yin bayanin kala-kala, na karanta abubuwa da yawa a kansa, amma dai ban gane ba, dan ba magana ne zan zo in ɗauki kuɗi misali 200 million amma ina ɓoye kaina bana son a san ina cikin abin nan. Wani irin To hakan ya nuna cewa abin akwai alamar Tambaya kala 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 a ciki, da wahala gaskiyar magana. Zai wahala mutane da yawa su yarda da shi gaskiya har yanzu.
To ɗan gayan Pi, ka ji bayanin da Yusuf ya yi da ma watakila sauran mutane da suke cewa su har yanzu wannan harka fa ba su gane ta ba. Shin a cikin ƙasa da minti 1, ta yaya me za ka faɗa mana ka gamsar da mutane kan wannan harka ta crypto, kasancewar wasu da dama suna ganin wannan harka tamkar saki reshe ne kama ganye, ka sake abin da ya kamata a ce ka zauna kwakwalwarka ka yi tunani, ka tsara wani abu, ka ƙirƙiri wani abu a matsayinka na matashi wanda zai samar wa al'ummarsa ci gaba, amma an karkata hankalinsu ga kawai samun arziki ta wannan hada-hadar kuɗi na crypto. Shin ya za ka yi ka gamsar da jama'a cikin ƙasa da minti 1?
Abin da zan ce shine, na farko, duk wanda yake so ya gane harkar kuma ya gamsu da ita, dole ne sai ya mata adalci. Da yawa abin da ya sa ba za su gane ba shine sukan kalli abin ne da fuska ta adawa, ba da fuska ta suna so su fahimce shi ba. Wanda dan uwana abokin mu'amala ta shi ma haka yake kallon abin. Duk karatun da zai a kansa, inda zai karanta shi ne dan yana so ya gano kuskuren abin ko abin da zai ƙara gamsar da shi abin ba daidai ba ne, to ba zai gane abin ba. Wannan shine magana. Amma inda zaka zo kana so ka koyi abu kuma sai ka saki mayan ɗinka kana so ka ga gaskiya da kuma zahirin abin da yake gudana akan abin, to zaka gane. Sannan kuma ɗaukar littafi da aka rubuta akan abu kai kai kaɗai, alqira'atu min al-kutubi bidun al-mu'allif, in ji Larabawa. Ka ɗau littafi ka dinga karanta ma da kanka da kanka cewa dan ka gane wata matsala, ba za ka gane ta ba. Dole sai ka samu ma'abocinta wanda ya santa, ka kai masa ka ce ga abun ku nan, ina so na gane wannan abun, ai maka bayani sannan ka gane. Haka in dai mutum yana so ya gane wannan hanyoyin guda biyu zai bi, dole ne sai ya kalli abin da fuskar cewa eh yana so ya gane shi, abu ne wanda ya zo masa a zamanance bai san shi ba, to yana so ya san shi ba da fuskar adawa ba. Sannan kuma ko da karance-karance me yayi, ko da shi kamar yadda ga miki, ko da shi ne professor English, to idan ya zo turancin crypto zai dan ganin in ya fassara wasu abubuwan shi kansa ya san bai fahimce su ba, to kuma in ya gina su akan abin da ya fahimta, to zai ƙara jefa kansa cikin rashin fahimta ne. Amma da zai samu wanda ba dan za ta fashe ba ko dan baiwa da ake cewa, akwai wanda a cikin mu ana kiransu yan za ta fashe, akwai yan baiwa wanda su kawai link suke buƙata su shiga su dinga mining din kawai suna daddanna, ba sa bincike akai. A'a, ya samu masani a cikin harkar wanda ya san ilimin technical analysis, ya san ilimin fundamental analysis, ya san ilimin blockchain technology, ya san ilimin mining, solo mining, ya san ilimin cloud mining, ya san ilimin chain abstract da sauran wasu abubuwa wanda suke da alaka da abin. To shine in yi masa bayani zai fahimta. Amma abun wanda kawai an turo mai TapSwap yana dannawa, in ka tambaye shi ma TapSwap wani kamfani ne bai sani ba, wannan da ya zai gamsar da kai? Ko ni na so a ce yanzu a ce a teburi muke zaune, ga ni gashi gaki, ba a ta waya ba ne. Ni ma ƙirji na kuntace yake, ba kwa bari na ne bayanin yadda ya kamata ta yadda zai fahimta din. Haka kan kamar yadda yake faɗa, zan yi magana zai yi magana, gaskiya ba lallai ya fahimci abin da ake so ya fahimta ba.
To muna godiya malamai da kuka kasance da mu a cikin shirin da muka tattauna batu na wannan harka ta hada-hadar kuɗaɗen crypto. Godiya gare ka Abubakar Yakubu Kabir ɗan gayan Pi da kuma Yusuf Ma'azu da yake ganin yana da ja ko kuma yana da buƙatar ƙarin fahimta a wannan harka ta hada-hadar crypto. Da fatan shirin ya ƙayatar da ku. Masu sauraro, sai in ce ku kasance da mu a cikin shirin ko kuma a wannan kafa tamu ta YouTube a mako na gaba, inda za ku gan mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kamar kullum, sunana Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya.